Aijma Hausa Novels, gidan zafafan littattafai. Idan wannan ne shigowarka na farko, ka daure ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura kashi na 16. Wayyo, ina ta so in zo, makaranta ne ya hana ni zuwa, ku yi haƙuri. Ƙarasawa cikin falon ta yi yayin da ta ga dadinta ya yi saurin miƙewa zai fice. Sakin hannun ƙannenta ta yi ta bayan daɗi tare da saurin riƙo hannunsa tana faɗin, "Daɗi, yi haƙuri." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Na san yau ma batan hanya kika yi." "Wallahi daɗi, gunka na zo. Makaranta ne kawai yake hana ni zuwa." Wannan yaron ne ya ce, "Anti, ai kin gama makaranta fa. Dadi ya gaya mana." Hararsa ta yi kaɗan tare da faɗin, "Ai mu kun san muna zuwa Islamiyya Sama'ila." Cike da gamsuwa daɗi ya ce, "To kin kawo uzuri." Hannunta ya riƙe cikin murmushi yake faɗin, "Ya kike? Ina fatan kina lafiya." "Lafiya lau daɗi. Ina mutanen gidanku? Su ma suna lafiya dai ko?" "Lafiya lau daɗi, sun ce in gaida kai." "Na gode. Ani da na yi fushi da ke, na ɗauka da kika gama sakandare za ki zo ki mana kwana biyu. Ko da yake kin fi son mamanki a kaina ko?" "Dadi, ba haka ba ne, karatu ne kawai, ita ma tana ta cewa in zo ɗin." Wani irin kallo yake mata mai cike da nuna ƙauna, yayin da ‘yan uwanta mata biyu su ta taɓa hijabinta tare da nuna sha'awar su a kan shi. Hira suka yi sosai cikin ‘yan uwanta da dadinta har ma yamma ta yi, sannan ta yi masa sallama har wannan lokacin mahaifiyar Sama'ila tana gurin aiki. Da daɗi da Sama'ila har ƙofar gida suka kawo Aisha. Kuɗi daɗi ya bata tare da tabbatar mata nan ba da jimawa ba za ta fara zuwa makaranta. "Wai ke Aisha, yanzu kin ɓaci da bacci, baccinki yayi yawa. Wannan ma zuwa makarantar taki ai babu amfani." Ɗagowa Aisha ta idonta cike da bacci. Miƙewa ta fita ajin, can baya ta zaga ta zubar da yawon da ya taru a bakinta. Sannan ta matsa gurin tsofin da ke sai da abubuwan ci. Ta saya garin kuka ta buɗe ta ɗau ƙwallo ɗaya ta sanya a bakinta. Sannan ta koma ajin ta zauna. "Ina kika je?" Wannan ƙawar ta ce ta tambaye ta. Cike da faɗa Aisha ta ce, "Kin cika tambaya, to yawu na zubar to." "Yawu? To yanzu me yake sha?" "Ƙwallon kuka na sa a bakina, dan idan babu komai cikin bakina yawu taruwa yake yi." Limshe ido yarinyar ta yi sannan ta ce, "Aisha, sai ka ce mai ciki? Bacci yawu, yanzu kuma ga garin kuka." Wani irin mummunar faɗuwar gaba Aisha ta shiga. Take jikinta ya fara rawa, sai dai bata so ƙawarta Zinat ta fahimta ba, don haka ta ce, "Wani irin magana ce wannan? Me yake nufi?" "A'a, cewa ne sai ka ce mai ciki." Tsaki Aisha ta ja. Tun daga lokacin ta fara ƙoƙarin hana kanta baccin, duk da cewa kuwa yana fuskarta. Ana tashi ta nufi gida cikin tsananin damuwa tare da fargaba. Sai a yanzu ta tuna idan fa mace da namiji suka keɓe irin keɓewar da suka yi ita da Aliyu, ana iya samun ciki duk kuwa da cewa sau ɗaya ne. Ƙafafuwanta ne suka kasa ɗaukar ta, da haka ta nemi wani ƙofar gida ta zauna. Idan tana ƙirgawa daidai yau kwananta 63 da dawowa daga Najeriya, kuma har wannan lokacin bata sake yin al'ada ba. Buɗe murya ta ce, "Kenan ina da ciki?" Tabbatarwa da ta yi babu mai bata amsa yasa ta shiga zubar da hawaye. "Daman shi yasa nake yawan bacci, shi yasa a koda yaushe bakina yake ƙara tara yawu. Na shiga uku na." Kuka ta ci gaba sosai sannan ta tashi ta nufi gida. Tunda Zinat ta yi mata wannan maganar ta fargar da ita. Damuwa take ji sosai, musamman da ta tuna bata yi al'ada ba tun wadda ta yi wankansa a ranar da Aliyu ya sa ta a mota na farko. Kwada ta shiga gida ko kayan makaranta kasa cirewa ta, gado kawai ta haye yayin da ta kasa tsaye da hawayenta. "Ki Aisha, me ya same kika dawo gigice haka?" Umma ta tambaya tana bin Aisha da kallo. "Kaina ne yake ciwo Umma." "Allah ya sauwaƙe, bari in ɗauko miki maganin ki sha." Maganin Umma ta bata har ta sha ta koma ta kwanta. Ba ta yarda sun haɗa ido da Umma ba. Wani irin yanayi ta shiga mai wuyar misaltawa. Da daddare tana jin su Umma da Mama suna ta fira. Ita ko tsabar damuwa ya hana mata jin daɗi. A yanzu gani take ashe da can a cikin ni'imar Allah take. Ba ta da matsala, yanzu ne take da gagarumin matsala. Waye za ta gaya wannan maganar ta ji sanyi? Kuka ta ji tana sanyi sosai. Da haka ta miƙe ta nufi toilet, kukanta ta ce ta ƙoshi ta fito idonta duk a kumbure. Washe gari kin zuwa makaranta ta saboda kar ma a sake mata irin zargin jiya. Bacci ta yi har misalin 11, shi ma sai da mama ta tashe ta tana faɗin, "Wai Aisha, wannan baccin naki na lafiya ne kuwa?" Inna wace ta ce, "Ni ma na so in miki magana. Yarinyar nan ba ta da lafiya tuni. Ƙarfin hali ne kawai da son makaranta ke sa ta fita, amma ba ta da lafiya. Ina jin shawara ce, ba ki ganin duk ta ɗashe?" Mama ce ta ce, "To ai ko dai bari in je in nemo mata magani. Tunda kika ga Aisha ta kwanta a gida, lallai ba ƙaramin ciwo ba ne." Aisha kuwa ta juyar da kanta can gefe, hawaye take sharewa tare da jin kunyar su Umma mai tsanani da ya shige ta har ba ta iya haɗa ido da su. Da yamma Umma ce ta dafa wa Aisha maganin da Mama ta sawo mata na sha da na wanka. Kwana 3 tai tana, amman jikin Aisha ƙara rikicewa yake yi. Yanda Aisha take jin damuwa yasa ta rasa abin yi. Gashi babu wadda za a gaya mawa ta ji sanyi, don haka ta fara tunanin gaya wa mamanta cewa wata 2 kenan bata yi al'ada ba. Sau 3 tana zama gaban mama da nufin ta gaya mata, amma sai ta kasa, don haka take ƙara shiga cikin matsananciyar damuwa. Yau sati 2 kenan Aisha tana kwance a gida. Har wannan ranar Aisha bata bari su haɗa ido da su Umma. Wata 'yar ƙaramar roba ta samu tana ɓoyewa ta zuba yawon da yake yawan taruwa mata a baki. Innawo, na'am Fatima, kin ji wani labari da ake kishin kishin ɗinsa a unguwar nan kuwa? Ai kin san tsegumin unguwar nan yawa garai. Menene ya faru? Yarinyar nan Aisha jikar Umma, ana jita-jita ta yi ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha fa ƙawar Husna, mutuniyar Aliko. Ita fa Innawo, kin san da Aliyu na ƙasar nan da yanzu ya shiga zargi. Ƙwarai kuwa, Allah ya rufa mana asiri. Yana dai can kowane hali ake ciki, oho, shekara 5 kenan. Na san fushi yayi, kin san shi da baƙar zuciya. Ya je ya ta baƙar zuciyar shi a can tunda bai ɗauko mana magana ba. Aisha, zo nan. A hankali ta tashi zaune tare da kallon fuskar mama. A nan mama ta sake kallo robar da take zuba yawu ta gani a hannun mama. Da haka ta sake ɗagowa ta kalli fuskar mama. Wani irin mummunan tashin hankali ta gani a fuskar mama yayin da ta ji maman na faɗin, "Ki sauko na ce maki." Saukowa ta ta tsaya gaban mama yayin da cike da tuhuma mama ta ce, "Daman jira nake Umma ta fita in tabbatar da zargina a kanki. Me a bakinki?" Cikin sauri Aisha ta sunkuyar da kanta, a hankali ta shiga lanƙwasa yatsunta tare da yin ƙwalƙwal da idanu. "Magana nake maki fa," Ummi ta sake faɗi cikin ɗaga murya. "Ƙwallon kuka ne," Aisha ta faɗa cikin ƙasa da kai. "Ƙwallon kuka Aisha? Yaushe rabonki da al'ada kuma?" Ɗagowa Aisha ta kalli yadda Ummi ke zubar da hawaye, ta yi saurin sunkuyar da kanta tare da zubar hawayen ita ma. Cikin matsanancin kuka Ummi ke cewa, "Aisha, magana nake miki, kar dai a ce zargin da nake kanki ya tabbata Aisha." Hawaye kawai Aisha ke zubarwa tana lanƙwasa hannunta yayin da hawaye ke zubowa wani na korar wani. Komawa bakin gado Ummi ta yi ta zauna yayin da Aisha ke tsaye a gabanta tana kuka sosai. Zuwa can Ummi ta ɗago idon ta jawur ta ce, "Aisha, wane ne ya miki ciki?" Kuka Aisha ta sa yayin da ta yi saurin zubewa kan gwiwoyinta tana matsanancin kuka. "Kin ci mutuncin mu Aisha, kin zubar mana da mutunci, kin ɓata mana tarihin gidan nan. Tambayar ki nake, ki gaya min wane ne ya miki ciki?" Cikin matsanancin kuka Aisha ta ce, "Mama, ki yi haƙuri dan Allah." Kallon Aisha mama take tana zubar da hawayen takaici. Wani irin baƙin ciki take ji cikin ƙoƙarinta tare da addu'ar Allah ya sa cikin mafarki take ganin wannan abin ba gaske ba. "Aisha, da gaske ciki gare ki kenan? Aisha, da gaske kin yi cikin shege? Kina gida baki yi aure ba?" "Mama, ki yi haƙuri dan Allah. Ni ma ban sani ba. Na ga dai kawai ban da lafiya ne kuma ban ga." Kasa ƙarasawa ta tare da fashewa da kuka. "Shikenan Aisha, ba komai. Na gode, Allah ya saka miki da alheri. Baki ga al'adar ki ba kenan, kin san kina keɓewa da wani. Kin yi asara Aisha, kin lalata rayuwarki, kin kuma zubar da kimarki da darajarki ta ƴa mace. Kin cuce ni kuma Aisha, kin munafurce ni. Babu wanda zai ce za ki aikata. Ashe kina kula samarinki na banza ne. Ashe kina zuwa ki miƙa wa wani kanki saboda ke baki da lissafi ashe." "Mama, wallahi sau ɗaya ne." Wani irin baƙin ciki ne ya cika mama wanda ya sa ta ɗauke bokitin ƙarfen da ke kusa da ita ta wurgawa Aisha. Cikin tsananin ɓacin rai Ummi ta ci gaba da faɗin, "Fice ki bani guri, ban son ganin ki a gabana." Cikin matsanancin kuka Aisha ta durƙushe a ƙasa yayin da hawayenta ya dame da majina. Ta ce, "Mama, ki yi haƙuri don Allah. Idan kika sake bani haƙuri sai na sa itace na miki dukan mutuwa, don ubanki waye miki ciki?" Shashshekar kuka Aisha ke yi idonta a ƙasa. Tabbatarwa da Ummi ta yi Aisha ba za ta yi magana ba ya sa ta miƙe kawai ta shige ɗaki tare da turo ƙofar. Ita kuwa Aisha nan tsakar gidan ta zauna dirshan a ƙasa ta ci kukanta mai matsanancin ƙarfi ta buɗe murya, sai dai har ta lafa babu wanda ya ce mata ci kanki. Zuwa can ta fara yunƙurin amai, don haka ta miƙe a guje ta isa gefen famfo. Kwarara amai, bayan ya lafa ta shiga wanke jikinta, sam babu ƙwari ko kaɗan. Can gefen kicin Aisha ta koma ta kwanta a ƙasa tare da turewa wuri ɗaya, hawaye ke zubo mata tana sharewa. A lissafin ta saura kwana 22 yau wata ukun da Aliyu ya faɗa su cika. Idan ya zo zai ji mummunan labari. Idan ya ji yaya zai yi, me zai ci? Na san ba zai ji daɗi ba. Wata zuciyar ta ce, to yanzu idan bai zo ba fa, shikenan ni kuma na shiga uku na. Tana cikin wannan kukan Umma ta dawo. Kallon da ta yi cikin tausayawa ta ce, "Aisha, jikin ne? Me yasa zaki kwanta a ƙasa ko tabarma babu?" Bata samu amsa ba domin saboda kukan da ke cin ranta ko magana ba ta iyawa. Da haka Umma ta shiga ƙwalawa Ummi kira.
Bilkisu, ke Bilkisu, haka ake jinya? Ki shige ɗaki ki rufe ƙofa. Jin mama bata amsa ba yasa Umma ta nufi ɗakin. Cikin faɗa ta tura ƙofar. Ke haka ake jinya? Ina magana kina ji na? Kallon fuskar ta yasa ta haɗiye zancenta. Sosai ta tsira mata ido cikin tsananin faɗuwar gaba ta ce, menene, lafiya kuwa? Ki zauna Umma. Murya a dashe ta yi magana, don haka Ummi ta zauna damɓar ƙasa. Har yanzu idonta a kan mama. Umma, Aisha ba shawara ba ce ke damunta kamar yadda ke tunani. Umma, Aisha ciki gare ta. Dafe ƙirji Umma ta tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki, cikin haihuwa? Kukan da Ummi ke yi yasa ta kasa amsawa. Umma yayin da kuma Umma ta yi saurin miƙewa tana faɗin, mun shiga uku a cikin unguwar nan, amma kuwa Aisha akwai matsiyaciyar yarinya. Kicin Umma ta nufa yayin da ta ɗauko wani ƙaton itace ta yo kan Aisha da ke kwance. Ita kuwa Aisha a wannan lokacin ba ta da ƙarfin tashi, da haka Umma ta shiga dukantar itacen nan tana faɗin wani ɗan iskan ne ya miki ciki. Dukanta Umma ke ta yi babu mai cetonta, yayin da Aisha ko ihu ba ta iyawa. Kare fuskarta kawai take da hannunta, hawaye na tsiyaya a kan fuskarta. Dan kanta ta gaji ta bari domin Aisha bata gudu ba. Umma ko sai haki take cikin tsananin ɓacin rai ta ce, ai ko sai dai ki tattara kayanki ki bar gidan nan, dan ba za a haifar min shege a cikin gida ba. Ke Bilkisu, ki fito ki tambayi ta, ta gaya miki wanda ya mata cikin, idan ba haka ba wallahi sai dai ta bar gidan nan. Munafukar yarinya kawai wadda zuciyarta babu alheri. Haba, gaskiya na ga maƙota na min wani kallo. Ashe kallo na kawai suke ina ta shela a unguwa. Shawara na damun jikata ba a zo aka duba min ita ba. Shikenan ta faru ta ƙare. Aisha wallahi kin yi asara. Kin yi asara duniya da ta lahira. Kina abu kamar baki san komai ba. Ashe duk munafunci ne. Ki je kin buɗe mun ƙaton kawai ƙafafuwa ya gama da ke tir wallahi tir. Baki ɗauko halin uwarki ba, shegiya fitinanniya. Kin san auren kike so, me ya hana ki nuna mana? A'a ke munafunci ma kika sa gaban ki. Za ki faɗa min ɗan iskan naki ko kuwa sai na tara miki jama'a? Sosai Aisha ke zubar da hawaye ganin da Umma ta yi. Aisha ba magana za ta yi ba. Ta miƙe ta zari gyalenta sai waje tana ci gaba da masifa. Aisha ko na nan zube, yau wani irin amai take kwararawa wadda ta rasa ko na menene. Tunda ta fara ciwo bata taɓa yin amai ba sai yau. Da aka san da cikin. Wani irin ramewa ta yi rana ɗaya. Umma ko kusan awa ɗaya ta share sannan ta dawo, sauran yaranta mata har uku suna bin ta a baya. Biyu yayyen mama ne sai kuma Anti Murja wadda ke bin mama. Nuna ta Umma ta yi da hannunta tana faɗin ga watsatsiyar nan, ku yi ta dukanta har sai ta faɗa muku ɗan iskan da ya mata ciki. Tashi Aisha ta yi zaune yayin da ‘yan uwan mama suka zagaye ta, sai dai yin duniya ta ƙi magana. Kuka kawai take yi, don haka suka shiga zurfa mata zagi. Wasu na kai mata duka. Sosai fuskar ta yi jawur saboda marin da suka yayyanka mata. A yanzu raɗaɗin fuskar kawai take ji zuwa wannan lokacin. Hawaye ya kafe a idanunta sai sun koyar da kai kawai take yi. Mama ce ta fito tana faɗin ta faɗa muku wanda ya mata? Ina fa, ai kin santa da kafiyar tsiya. Wallahi yarinyar nan san ba ta da mutunci. Tantiriyar 'yar iska ce saboda baƙin hali. Ta buɗe baki ma ta magana ya gagare ta. Shige barbaɗaɗɗiya. Ai maman Sadam ku yi ta dukanta har sai ta suma. Wadda mama ta kira da maman Sadam ce ta ce, mai cikin? Idan jini ya ɓalle mata fa? Umma ce ta ce duk abin da zai faru ya faru, ni wallahi ko mutuwa Aisha ta yanzu ba ni da asara. Haɗa baki suka yi wajen faɗin wallahi da haihuwar Aisha gara barinta. Ta farfasa kawai zuciyar Aisha ke yi, kuka ya bushe cikin idonta. Haka gidan Umma ya zama kamar gidan makoki, wasu ma a cikinsu kwana suke yi. Babu irin tambaya da ba a ma Aisha ba, ta ƙi faɗa. Duka kuwa da zagi marasa daɗi babu irin wanda bata sa shi ba, har ta kai gaba ɗaya masa magana ba sa magana da ita, bare ma har a ƙara mata tambaya, kowa tir da halinta kawai yake yi. Na haka a rakuɓe take a cikin gidan. Babban wan mama ma cewa yayi a haɗa mata kayanta ta je duk inda za ta je. Mama ma haka ta ce ta tafi gurin wanda ya mata cikin, ita ko ganinta ba ta sanyi. Sosai Aisha ta canza nan da nan ta fita cikin hayyacinta. Wuya take sha ba kaɗan ba, ko da yaushe yawu cike fal da bakinta. Ga yawan abubuwa sai dai babu mai bata haka. Haka take haƙuri har aka ɗauki tsawon sati 5. Har wannan lokacin babu mai ma Aisha magana a cikin gida. Abinci ma sai dai ta faki idon Umma ta ɗiba. Mama ko kallon inda take ba ta yi. Da haka duk ta rame ta lalace. Zuru-zuru ta yi, har yanzu laulayi bai bar ta ba, kamar ma ƙaruwa yake. Yau ma Aisha ce kwance a ɗakin mama, wadda tun ranar da aka san tana da ciki ta koma kwana cikinsa. Mama ɗakin Umma ta koma domin ta ce ita ko son ganin Aisha ba ta yi. Sati 3 kenan Aliyu ya ƙara akan lokacin da ya ce zai zo, amma har yanzu babu alamarsa.
Da ranar da ya cika wata 3 kamar yadda ya ce yake saka ran ganinsa. Kullum zura ido take ganin har an ɗau sati 3 bayan ranar da ya ce ya sa hankalinta duk ya tashi. Kuka ta ci sosai. Yanzu kam ta cire rai da zuwansa, har ma ta fara ganin rashin hankalinta da ta ɗebi ƙafa ta bi shi can. A hankali ta ce, gashi yanzu ya bar ni da ciki kuma ya ƙi ya zo kamar yadda ya min alƙawari. Sosai ta ji ta shiga jin haushin Aliyu mai tsanani. Gashi cikin sosai yake wahalar da ita. Ƙasa ƙasa take faɗin, shi kenan zan haifi shege wadda zai dawwama babu uba, domin yanzu Aliyu yana ma iya cewa ba nashi ba ne tunda kowa ya san baya ƙasar nan. Wayyo ni Allah, na shiga uku na.
To masu saurare, a nan za mu dakata.